To alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya dawo da mu a wannan zagaye na biyu, wato halaka ta biyu ga ɗaliban tsangayan Afirka na wannan tasha mai albarka, Africa TV 3. Allah Ubangiji ya sake haɗa mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a halaka ta farko, insha Allahu tabaraka ta'ala. Idan ɗalibanmu da masu kallonmu ba su manta ba, mun ɗauko yadda wato sunnar Manzon Allah da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke fassara mana Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala. A wancan halaka ta farko, idan ba ku manta ba, mun buga misali da inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana mana aqimu salati, abin da ke dunkule a cikin wannan umarnin, da wa'atu zakata, da abin da ya zo a wannan a dunkule cikin wannan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, a inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana mana dukiyoyin da ake fitarwa zakka, wanda sun hada da bahimatul an'ami, dabbobin ni'ima da suke raƙuma ne da shanu da awaki da tumaki, sannan kuma abin da ya shafi alkhariju min al'ardi, abubuwan da ake nomawa, musamman alhububu wa thimar, wato 'ya'yan itace da kuma ƙwayoyuka na abinci da ake aunawa da mudu kuma ake ajiye shi a rumbu ya daɗe. Sai kuma azhab wal fidda, yanda ake cire zakkan wato zinari da azurfa. Sai kuma urudu tijara, abubuwan da ake kaiwa kasuwa domin a sayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mana nau'in waɗannan dukiyoyin da ake cirewa zakka, sannan kuma har ila yau ya bayyana mana nisabi, yanda kowanne za su kai. Sannan ya bayyana mana sharuɗan wato mai fitar da zakka, ce ya zamanto musulmi, ya zamanto mai ‘yanci, ya zamanto ya mallaki nisabi, ya zamanto akwai tamamul milk, wato ya mallaki wato wannan dukiyar ta shigo hannunsa. Sannan kuma a cikin laduban fidda zakka, an yukhrijaha bi nafsin mutma'innatin radiya, ya fidda wannan dukiyar zuciyar shi yana mai natsuwa da murna da sakakkiyar fuska. Duk Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana mana su: nisabin shanu, nisabin awaki da tumaki, nisabin zakkan gold da na zinari da makamantansu. Kaga duka waɗannan bayanai ga sunan, zaka samu babi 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 babi, littattafai manya-manya ga sunan wanda aka yi su a ƙarƙashin wa'atu zakata kawai. Ka zo ka samu littattafai akan sallah, ƙabli da ba'adi da abinan komai gashi nan, da sujudu sahwi, duk ga sunan, littattafai manya-manya ga sunan wanda mutum zai shekara da shekaru yana karanta su, duka a ƙarƙashin kalma ɗayan nan da Allah ya kawo ta a dunkule, ita ce wa aqimus sala. To kun ga duka maganganun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace yayi sallar ya bayyana mana ita, a inda yace: "Sallu kama ra'aytumuni usalli, sallu kama ra'aytumuni usalli." To haka nan Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fassara mana wata kalma da ta zo cikin wannan ayar a dunkule, inda Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Lillazina ahsanul husna wa ziyada." Waɗanda suka kyautata aiki, Allah zai sakanta musu da kyakkyawa hadda ƙari, hadda gyara. In ‘yan uwa za su tuna, da in ka je sayan auna abu a kasuwa, aka auna maka, ya kaga an ɗebo an maka wani gyara haka. Ban san ko yanzu ana yi ba, tunda mudun ma tawaye shi ake, Allahu a'alam. Amma me wa ziyada? Wanda suka yi aiki na aljanna, aiki na alkhairi, suka yi imani, Allah zai sakanta musu da aljanna har da ƙari. Bayan aljanna akwai ƙarin wani abu? Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an az-ziyadatu ɗin nan shine an-nazaru ila wajhillahil karim, kama akhrajahu Muslim. Allahu akbar! Shine ƙarin, shine kallon fuskan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda hadisin wato Imamu Muslim ya bayyana. Manzo Allah sallallahu wata rana yana zaune da sahabansa, ya lokacin da wata yake kwana 15 ya fito fiyau gashi nan. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Shin kuna ganin wannan alkamar?" Suka ce: "Muna gani ya Rasulallah."
Hal tudamuna min ru'yati shay? Shin akwai wani abun da yake hana ku kallon wannan? Suka ce babu komai, gashi nan fes. Yace insha Allah haka mumunai za su ga ubangijinsu, mahaliccinsu Allah a gobe kiyama. Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nazira. Allah Ubangiji ya rubuta ni, ya rubuta ku cikin masu ganin fuskan Allah da jin daɗin kallonta a gobe kiyama cikin aljanna. Allahumma amin. Mu garzaya wajen a fassara ta uku, a inda ake fassara Alƙur'ani da maganganun sahabai. Sahaban manzon Allah dai, kar ku manta, ayanu tanzila wa ashu tanzila, ashu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa lazamu nabiyyi sallallahu alaihi wasallama lailan wa naharan, lazamuhu fi safari wa lazamuhu fi hadari wa lazamuhu fi waqti silmi wa lazamuhu fi waqti alharbi wa lazamuhu fi waqti shita'i wa lazamuhu fi waqti saifi. Sahabai su ne suka tattara mana Alkur'ani, su suka rubuta shi, sun zauna tare da manzon Allah, sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dare da rana, safiya da yamma, sun lizinci manzon Allah sallallahu lokacin yaƙi da lokacin zaman lafiya, da lokacin tafiye-tafiye, da lokacin zaman gida, da lokacin damina, da lokacin sanyi da bazara da hunturu. Duk sahabai sun lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ba su gani ba na wahayi, babu abin da ba su gani ba na fassaran Alkur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa su ma sun ba da gudunmawa wajen fassara Alkur'anin nan. Bayin Allah ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wal ladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhu. Dukkan su Allah Ubangiji ya yadda da su. Saboda haka fassaran su shine nagartaccen fassara bayan fassaran Alkur'ani da Alkur'ani da kuma fassara Alkur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fassaran sahabai. Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare su. Wa kana manhajuhumul bad'u awwalan bi tafsiril Qur'ani bil Qur'an. Su ma sahabai su ma suna fara fassara Alkur'ani da Alkur'ani, sai Alkur'ani da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma su zo su fassara da yanda suka fahimci abubuwa da ƙoƙarinsu. Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare su a kasancewansu Larabawa ne wanda kuma Alƙur'ani ya sauka da harcensu, kasancewansu sun lizimci manzon Allah kamar yadda na faɗa. Ya zo inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa aw lamastumun nisa fa in kuntum ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Inda aka ce aw lamastumun nisaa, ko kuka shafi mata. Mutum in ya shafi mace to sai ya yi taimama ko ya yi alwala. Ibnu Kathir ya nakalto cewa Abdullahi Ibnu Abbas ya ce ma'anan lamastumun nisa ba taɓa mata da hannu ba ne, ma'anan shi aljima'. Abdullahi dan Abbas haka ya fassara wannan kalman, Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare shi. Haka na Abdullahi dan Abbas ya yi bayani, ya fassara waɗannan kalmomi guda biyu inda Allah ya ce ya alamu sirra wa akhfa, Suratu Taha. Allah shi ya san abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane. A sirra a nan shine ma amiltahu anta. Allah ya san abin da ka aikata shi wato a ɓoye, ya san abin da kuma ka aikata shi wato a cikin zuciyanka, abin da Allah ya jefa a cikin zuciyanka ko da baka aikata shi ba, Allah Ubangiji ya san da shi. A wata aya kuma Abdullahi dan Mas'ud, Allah yarda da shi, ya bayyana, ya fassara wannan ayar inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, bayanin wato ranar tashin alkiyama kenan. Idza hadatha amrun, ko kuma yanda in Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta wani al'amari, yanda Jibrilu yake bayyana wa sauran mala'iku. Ai idha hadatha amrun inda dhil arshi sami'a man dunahu min al mala'ikati sautan ka jarri silsilati ala safa fayughsha alaihim, fa idha dhahaba al faza'u an qulubihim tanadaw madha qala rabbukum qala al haqq wa huwa al aliyyul khabir kabir. To shine wannan fuzzi'a, ma'anan fuzzi'a ai dhahaba an qulubihim alfaza, idan tsoro ya tafi daga zukatansu. Wannan duka sahabai, Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare su, sun fassara shi. Na huɗu, fassara Alƙur'ani da maganganun tabi'ai. Bayan na sahabai sai attabi'un. Tabi'ai su ne ɗaliban wato sahabai, mabiya sahabai. Mabiya sahabai su ne zamunnukan da Allah, manzo Allah sallallahu ya yaba, ya shaida musu cewa su ne mafifitan zamani, su ne mafi alkhairin al'umma da aka yi da suke gaba-gaba. Annabi sallallahu alaihi ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin mutane su ne wanda na yi zamani da su, su ne sahabai, sai wanda yake biye da su, su ne tabi'ai, sai wanda suke biye da waɗannan tabi'u attabi'ina. Bayan manzo Allah sassala ya karantar da sahabai fassaran Alkur'ani, su kuma sahabai suka fassara wa tabi'ai, tabi'ai suka ɗauki ilimin Alkur'ani da tafsiri a wajen sahabai, sai aka kira su tabi'ai. Su ma sun fassara kaman inda Allah maɗaukakin sarki cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Sa'idu bin Jubair rahimahullah, wannan tabi'i ne mai albarka, ya ce ai alhaqallahu ta'ala dhurriyata bi abaihim fi darajati ma'a istihqaqihim duna darajatil aba'i fil janna takriman lil aba'i wa fadlan minhu subhanahu wa ta'ala. Wato shi wannan tabi'in, wato Sa'idu bin Jubair, ya ce a gobe kiyama idan aka tashi, Allah ya shigar da iyaye aljanna, sun yi aiki, sun yi aiki, Allah ya ɗaukaka darajansu can cikin aljanna, sai ga 'ya'yansu da zurriyansu su ma sun shiga aljannan, amma aikin 'ya'yansu da zurriyan nan nasu bai kai irin na iyaye ba. Mun san aljanna hawa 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 ce, gwargwadon aikinka gwargwadon inda za a sauke ka. To sai ga iyaye da ‘ya'ya da zuri'a dukkansu sun shiga aljanna, amma inda Allah ya kai iyaye saboda aikinsu mai yawa ne, ya ɗaukaka darajansu can. Kamar misali a ce kuna zaune a wani bene, iyayenka suna hawa na bakwai, kai kana hawa na ɗaya, kuma ba a barin 'yan hawa na ɗaya ɗin nan ko na biyu su je gun na bakwai, akwai tazara ƙwarai da gaske, domin a tsakaninsu akwai hawa na biyu, na uku, huɗu, biyar, shida. To idan duka suka shiga aljanna, ayyukan ‘ya'ya da zuri'a ba su kai na iyaye ba, ballantana a kai su hawa inda iyayensu suke, sai Allah dai ya bar wannan tazaran, Allah sai ya ɗaukaka zuri'ar ya kai su can hawa inda iyayensu suke, inda iyayensu suke, su riƙa ganin juna suna abin nan, domin girmama iyaye da daraja su da sanyaya musu zukata. Allahu akbar. Allah ba zai kalli wannan tazara na cewa waɗannan ayyukansu bai kai su je can ba. Allah zai cire wannan wato abin da ke tazara a tsakanin su ɗin, kowa ya zauna, sai a zauna misali kaman ku zauna dai a hawa na bakwai ɗin, amma kowa a gidan shi, kuma kowa zai ci gwargwadon ayyukansa a can ɗin ne, gwargwadon ladan iyaye su yana ɓangaren su, gwargwadon ladan 'ya'yan yana ɓangaren su, kowa zai ci abin da ayyukansu suka bashi, amma an kai su hawa ɗaya domin su riƙa ganin juna suna gaisawa. Allahu akbar. Wannan shine Abdullahi abun nan Sa'idu ibn Jubair ya fassara mana wannan aya. Allah Ubangiji ya masa rahama. Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa, Ibn Abbas yana cewa, inna Allah la yarfa'u dhurriyatal mu'min fi darajatihi wa in kanu dunahum fil amal Litaqirra bihim ainuhum, ko litaqarra bihim wato ainuhu. Wato Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗaukaka darajan zurriyan mumini, ya kai su daraja ɗaya a cikin aljanna da iyayensa, ko da ba su kai su aiki ba, ba su yi aiki irin nasu ba. Saboda me? Saboda a ƙara daɗaɗa wa iyaye da su ‘ya'yan za su riƙa ganin juna, suna gaisawa, suna zumunci. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah Ubangiji ya sanya mu aljanna. ‘Yan uwana, ɗalibaina, ɗalibanmu na Afirka, Akademiyatu Ifriqiya, bari mu je kuma wato fassaran Alkur'ani salo na biyar, shine da maganganun malamai. Malamai sun saba, su ma sun bi sahun na farko wajen fassara Alkur'ani da Alkur'ani. Sai su gangaro su fassara Alkur'ani da maganganun Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai su gangaro na uku fassara Alkur'ani da maganganun sahabai. Sai kuma na huɗu fassara Alkur'ani da maganganun tabi'ai. Yanzu kuma maganganun malamai. Kaman yanda duka nagartaccen mai fassaran Alkur'ani Ahlus Sunna ya saba yi. Mafi yawan abin da ya iso mu, ya zo hannunmu na littattafan tafsiri, sun zo a irin wannan yanayin ne. Sun rubuta, malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa, musamman abin da ya shafi tafsiri. Sun tattaro mana abin da aka ruwaito daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabai da tabi'ai, da kuma su ma irin nasu ƙoƙari da ijtihadi da suka yi gwargwado. Har an samu cikin littattafai na malamai, shahararrun littattafai da aka samu malamai sun wallafa na tafsiri, akwai irin tafsirin Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari, akwai tafsirin Al-Hussein Ibnu Mas'ud al-Baghawi, akwai tafsirin Muhammad Ibnu Ahmad al-Qurtubi, akwai tafsirin Ibnu Abi Hatim, akwai tafsirin shahararren malamin nan Ismail Ibn Umar Ibn Kathir, shine ake cewa tafsiru Ibn Kathir, tafsirul Qur'ani bil Qur'an wa bil athar. Akwai tafsirin Jalaluddin Ibn Abi Bakar as-Suyuti, wanda ake cewa tafsirin Suyuɗi. Na ƙarshe a wajen misalai akwai tafsirin Muhammad Ibn Ali ash-Shawkani. Waɗannan malaman duka ina roƙon Allah Ubangiji ya musu rahama, ya sanya musu hidiman da suka mana na fassara Alƙur'ani a cikin mizanin kyawawan ayyukansu, kuma Allah Ubangiji ya yafe abin da suka gabatar na kurakurai a ciki. Bari mu leƙa tafsiran nan mu ji su kaman haka. Akwai littattafan tafsiri kama haka, an raɗa wa tafsiransu suna. Akwai Jami'ul Bayan, akwai Tafsirul Qur'anil Azim, akwai Ma'alimut Tanzil, akwai Addurrul Manthur fi Tafsiri bil Ma'thur, akwai Aljami' li Ahkamil Qur'an, shine na Al-Qurtubi, akwai na Fathul Qadir na Al-Imam Ash-Shawkani. Bari mu ɗauki waɗannan littattafan ɗaya bayan ɗaya mu ji wani abu takaitacce a cikinsu. Bari mu ɗauki Jami'ul Bayani fi Ta'awilil Qur'an, ai Jami'ul Bayani fi Tafsiril Qur'an. Dama mun ce can a baya kalman ta'awil shine tafsir. Mawallafi wannan littafi na Jami'ul Bayan fi Ta'awilil Qur'an, mawallafinsa shine wanda ake malaman tafsiri suke masa laƙabi da Shaikhu Tafsir, babban Shaikhul Mufassirin, babban shaihin masu fassaran Alƙur'ani, shine Ibnu Ja'far Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari, tuwuffiya 310 sana, wanda ya rasu a shekara ta 310 bayan hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan tafsir yana daga cikin manya-manyan tafsirai wanda suka tattaro maganganun sahabai, kuma yana daga cikin tafsirai mafiya girma da daraja masu ƙima, Wanda an ambaci abin da aka ruwaito ciki wannan tafsirin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da manzo Allah ya fassara da abin da sahabai da tabi'ai da mabiyansu duka mai tafsirin ya ruwaito tafsiri daga gare su. Shehin Musulunci Ibnu Taimiyya, Allah Ubangiji masa rahama, ya ce: wa amma tafasiru lati fi aidin nasi fa asahhuha tafsiru ibn Jaririn at-Tabari. Ya ce mafiya yawancin littattafan tafsiri da suke hannayen mutane a yau, mafi girma, mafi ingancinsu shine tafsirin Ibn Jarir at-Tabari mai suna Jami'ul Bayan fi Ta'awilil Qur'an. Ya ce domin yana yawaita ambaton maganganun magabata a salafu saleh da kuma isnadi shine madogaransu tabbatacce, babu yawancin ƙirƙire-ƙirƙire a cikin tafsirinsa, shine bidi'o'i. Sannan kuma baya ruwaitowa daga waɗanda ake tuhumansu, almuttaham bil kadhab, shine masu ruwaito hadisai amma wanda suka shahara wajen ƙarairayi, baya ruwaito a irin waɗannan. Sai tafsiri na biyu, akwai tafsirul Qur'anil Azim, mawallafinsa shine Imaduddin Abil Fida Ismail Ibni Umar Ibn Kathir. Wannan bawan Allah ya rasu a shekara ta 774 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tufiya ama 774 hijiriya. هذا التفسير من أشهر ما دون في التفسير بالمأثور، ويأتي في المرتبة الثانية من كتاب ابن جرير الطبري، وقد اهتم فيه مؤلفه بالرواية عن مفسر السلف. Wannan tafsiri yana daga cikin shahararrun tafsirai ƙwarai da gaske wanda aka fassara ayoyin Alkur'ani da maganganun magabata. Yana zuwa a daraja ta biyu, a matsayi na biyu bayan tafsirin wato Ibnu Jarir at-Tabari. Mawallafin wannan littafin, wato shi Ismail Ibnu Umar Ibnu Kathir, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ruwaito fassarorin Alƙur'ani da kalmomin Alƙur'ani na waɗansu ayoyi daga wato fassaran masu fassaran tafsiri magabata. Ya yi ƙoƙari shi ma. Saboda haka, kasancewar lokacin namu yana hararanmu a wannan lokaci, za mu dakata akan bayanin tafsirin Ƙur'an Al'azim. Idan Allah subhanahu ta'ala ya ara mana numfashi, ya nuna mana halaka ta uku, za mu ci gaba insha Allahu tabaraka ta'ala. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hey, hey, hey.